Buhari ya buƙaci a gaggauta fara biyan sabon albashi na Naira 30,000. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ba da umarnin gaggauta fara biyan ma'aikatan ƙasar da ke karɓar ƙasa da 30,000 sabon ƙarin albashi. A watan Janairun shekarar nan ne Shugaba Muhammadu Buharin Najeriya ya ƙaddamar da wani sabon kwamiti da zai yi nazari kan ma'aikatan da kuma ƙarin albashi mafi tsoka da ƙa'idar ta tabbatar da hakan. Sannan daga bisani ya rattaba hannu akan biyan ƙarin albashi zuwa Naira 30,000. Majalisa ta tabbatar da alƙalin alƙalan Najeriya kan muƙaminsa. Majalisar Dattijan Najeriya ta tabbatar da mai shari'a Muhammad Tanko a matsayin alƙalin alƙalan ƙasar, muƙamin da a baya riƙe shi a matsayin muƙaddashi bayan dakatar da alƙalin alƙalai Walter Onnoghen saboda tuhumarsa da ake yi akan ɓoye kwadarorinsa da kuma ƙin bayyana asusunsa, daga bisani ta sa shi ya yi murabus. Shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Ahmad Lawan shi ne ya tabbatar da hakan bayan awanni 2 da alƙalin alƙalan ya sha ana masa tambayoyi akan a zauren majalisar. Sojoji sun kashe 'yan bindiga 145, sun kama wasu 223. Rundunar Sojin Najeriya ta kashe miyagun 'yan bindiga guda 145 tare da kama wasu guda 223 a jihohin Nasarawa, Taraba, Benue, kamar yadda babban kwamandan rundunar Operation Whirl Stroke, Manjo Janar Adeyemi Yekini ya bayyana. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Yekinin ya kai ziyara ne a babban birnin Lafiya na jihar Nasarawa, inda yake bayyana wa gwamnatin jihar irin nasarar da suka samu tun daga Mayun shekarar 2018 zuwa yanzu. Tsarin sufuri na Gozen tsari ne da ke sauƙaƙawa mahaya abin hawa don kiran babura mai ƙafa uku a wayar ta salula a duk inda suke. An buɗe wannan shiri ne a babbar kasuwar sufuri ta Kwatano da ke ƙasar Benin da kuma babban birnin Lome na ƙasar Togo. Yayin da yake jawabinsa wajen ƙaddamar da shirin a ƙasar Benin, shugaban kamfanin na Gozen ya ce za mu yi ƙoƙari wajen kiyaye fasinjoji da kuma sauƙaƙa musu da akan farashi mai rahusa. Togo da ƙungiyar Khalifa za su samar da dala miliyan 15 don manoma. Gwamnatin ƙasar Togo ta haɗince da haɗin gwiwa tsakaninta da gidauniyar kasuwanci ta Khalifa don samar da babban jari ga manoman ƙasar domin ƙasar ta fifice a ƙasashen yammacin Afirka ta ɓangaren harkar noma. Ministan noma na ƙasar ta Togo, Mr. Noe Kotere, da kuma shugaban Khalifa Foundation su ne suka sa hannu a tsarin na samar da wannan maƙudan kuɗi na miliyan 15 na dalar Amurka. Mutuwar ɗan Cana da jikkatan mutum biyu bayan fashewar gas. Mutanen yankin Wassa Akropong da ke yammacin ƙasar Ghana sun shiga alhini bayan da wata tukunyar gas ta fashe wadda ta yi sanadiyyar mutuwar wani ɗan Cana guda ɗaya wanda ke amfani da ita wajen walda. Haka zalika an samu jikkatan mutane guda biyu waɗanda a halin yanzu ke asibiti suna karɓar magani. Shaidar gani da ido kuma dattijan a yankin, Mr. Go Kombana, ya ce ya sanar da 'yan sanda ne a lokacin da hakan ta afku. Ba da jimawa ba 'yan sandan suka zo suka ɗibi waɗannan marasa lafiya guda biyu 'yan ƙasar China da kuma mutum ɗaya wanda ya rasu ɗan ƙasar China suka gaggauta zuwa asibiti. Masunta tara sun dawo gida bayan ɓacewarsu a teku. A kwanakin baya ne dai hukumar da ke kula da jiragen ruwa a tashar jiragen ruwan gaɓar Tema Ta tabbatar da ɓacewar masunta guda tara a sanadiyyar guduwar da jiragensu na ruwa guda uku suka yi sakamakon guduwa da igiyar teku ta yi da su a cikin teku. Taron gwamnonin da ke kewaye da tafkin Chadi ya kankama. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane miliyan 3 da ke zagaye da tafkin Chadi ke buƙatar tsaro da kuma tallafi sakamakon illar rikicin Boko Haram. Daraktan Hukumar Ci Gaban Majalisar Ɗinkin Duniya amma ta ɓangaren Afirka, Ahanna Eziakonwa, ita ce ta bayyana hakan yayin da take jawabi a gaban gwamnonin da suke zagaye da tafkin Chadi da kuma wakilan ƙungiyoyin fararen hula na ƙasar Nijar. Sabon daraktan Bankin Duniya na Liberia ya zo a yau. Sabon daraktan Bankin Duniya Mr. Pierre Frank Laporte a Liberia ya isa ƙasar ta Liberia a yau 18 ga watan Yuli na wannan shekara don ziyarar aiki na kwanaki 3. A wannan ziyara zai yi nazari ta hanyoyin da za su tattauna wajen samar da tattalin arziki mai ƙarfi a ƙasar Liberia, har ma da damar da za su samu ta ci gaba da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar, inda Mr. Laporte, wanda ke aiki a matsayin daraktan ƙasar Ghana, Liberia, Saliyon, zai tattauna da manyan jami'an gwamnati a Liberia. Gambia da ƙasashen Larabawa sun rattaba hannu kan yarjejeniyar kare lafiyar ma'aikatan Gambia. Gwamnatin ƙasar Gambia da kuma gamayyar ƙasashen Larabawa sun saka hannu kan yarjejeniyar kare ma'aikatan Gambia da ke ƙasashen Larabawa. Hukumar MOU ta sanya hannu ne a madadin gwamnatin ƙasar Gambia ta hanyar ministan harkokin wajen ƙasar da haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa da wakilan ƙasashen Larabawa. Darakta Mahmud Tangara a Abu Dhabi a lokacin ziyarar shugaban ƙasa Adama Barrow zuwa ƙasar Dubai. Yankuna da ƙasashen Larabawa sun yi maraba da yarjejeniyar ƙasar Sudan. Shugaban Majalisar Haɗaɗɗiyar Ƙungiyar Larabawa Dr. Mish'al bin Fahim As-Silmi ya tabbatar da goyon bayan da suka samu da kuma maraba da ƙasashen Larabawa suka yi da sa hannu akan takardar daidaito don samar da mulkin karɓa-karɓa tsakanin Majalisar Sojojin Riƙo da kuma Ƙungiyar Rajin 'Yanci da Canji ta ƙasar Sudan kafin a yi zaɓe. Hukumar wajen Sudan ta gode wa waɗanda suka shiga tsakani don daidaito. Ministan harkokin wajen ƙasar Sudan ya fitar da bayani na godiya da wakilan ƙungiyar ƙasashen Afirka da suka shiga tsakani a ƙasar Sudan da kuma dukkanin ɓangarorin da suka yi ƙoƙari wajen wanzar da yarjejeniyar mulkin gamin gambiza tsakanin majalisar sojojin ƙasar da kuma ƙungiyoyin rajin 'yanci da canji ta fararen hula a ƙasar ta Sudan. Majalisar Ministocin Sadarwa za ta rufe taronta a yau a Cairo. A yau ne aka kammala taron ƙoli na Majalisar Sadarwar Ƙasashen Larabawa wanda aka gabatar da shi a ƙarƙashin jagorancin Ministan Sadarwar ƙasar Saudiyya, Turki bin Abdullah. Zaman na wannan shekara ya samu halartar ministocin sadarwa da kuma shugaban Jami'ar Ƙasashen Larabawa Ahmad Abul Gaid da kuma 'yan ƙungiyoyi masu zaman kansu na ɓangaren sadarwa. An dai tattauna ne akan matsalolin fannin sadarwa masu muhimmanci a ƙasashen Larabawa da kuma tunanin abubuwan da za su bi don haɓaka hanyar ta sadarwa. Neman na uku a AFCON ɗin bana, an tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan Najeriya ta Super Eagles a matsayin na uku a wasan cin kofin ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka, inda ta yi nasara a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Tunusiya da ci 1-0. Za a gabatar da ƙuri'ar zaɓen ƙasar Kamaru don buga kofin AFCON na shekarar 2021. A yau ne za a gudanar da ƙuri'ar zaɓen ƙasar Kamaru don karɓar baƙuncin wasannin cin kofin ƙwallon ƙafar ƙasashen nahiyar Afirka a shekarar 2021.